الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته ومن سلك مسلكه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، muna ƙara wa Allah madaukakin sarki godiya da ya sa hali ba mu damar ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana mai albarka, ranar Laraba, nawa 25 din ne haka ko da shida? Taib, 25 ga watan Jumadal Akhira ko Akhira, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam 1444, wanda hakan ya dace kuma ya daidai da 18 ga watan biyu miladiya 2023. Muna cikin wannan littafi Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin na shehin malami al'allama Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali hafizahullahu tabaraka wa ta'ala. A yau insha Allah za mu tashi ne shafi na 85. Kamar yadda a wancan zama a wancan mako muka karanta shafi na daga na 33 zuwa na 34, a afwan, 83 zuwa 84, fadlu itba'i Ramadan bi sittin min Shawwal, da kuma wani ɓangare na maganganun malamai akan shin za a yi azumin sitta Shawwal ko kwadai azumtar sitta Shawwal ba karɓaɓɓen abu ba ne. Kuma a wancan lokaci mun ji cewa tabbas sittu Shawwal wannan tabbataccen abu ne da ana yi, kuma haka magabata suka riska. To a yau za mu tashi abin da ya shafi fadlu siyami yaumi Arafa, falalar da ke cikin azumin ranar Arafa. Wato duk mutumin da ya azumci ranar Arafa yana da wata falala da miza da ɗaukaka da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mecece ranar Arafa? Ita ce ranar 10 ga watan Zulhijja, wato watan ya shiga, afwan, ranar 9, ma'aziratan, ranar 9 ga watan Zulhijja. Don haka goman za ta zamto ranar me? Ranar sallah. Don haka azumtar ranar 9 ga watan me? Ga watan Zulhijja kama ya kulu, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Kuma mun sani Annabi alaihi salatu wasalam ya hana yin azumi ranar mai ranar sallah. Shi yasa ai aka faɗi falalar cewa wanda ya azumci wayannan ranaku 10, haka yake al'allama Ibn Muflih, ɗaya daga cikin a'imma na mazhabar Hanabila, ya tabbatar da cewa su ne ake ganin malaman hadisi, su ne mazhabu ahlil hadith, mazhabu al-Hanabila, su ake cewa mazhabu ahlil hadith. To su karan kansu suka ce azumtar ranakun nan guda 10 ƙarfafaffen abu ne. Sai suka ce amma aka ce 10 ana nufin nawa? Ana nufin 9, domin gomar rana ce ta sallah. To ranar Arafa rana ce da alhazai suke tsayuwa su yi ibada a inda suke tsayawa su yi ibada. A daidai lokacin da mu kuma mutanen gida aka ba mu cewa ma'azumci wannan ranar don mu dace da wannan alkhairin. Amma su alhazai da suke wajen aikin haji a wannan ranar za su yi azumi? Ba za su yi ba. Wa'anda ba sa wajen su aka yadda su yi azumi, kamar da yadda mas'ala take mashhuriya a wajen ma'abuta ilimi, wallahu a'lam. Tayyib, mala ya ce rawa Muslim an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama su'ila an sawm yawmi Arafa. Hakika an tambayi ma'aiki alaihi salatu wassalam game da yin azumi na ranar Arafa. Shin mutum zai yi azumin ranar Arafa? Faƙala yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya. Yace azumtar ranar Arafa yana kankare shekarar da ta gabata, wal baqiya da kuma shekarar da madiya wacce ta gabata, wal baqiya da kuma wacce ta wanzu, wacce ake ciki da daga ita za a abin nan. Wallahu a'lam. Rawa Tirmidhi, za mu dawo kan hadisin. Rawa Tirmidhi wa hasanahu an Abi Qatada radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam ya ce siyamu yawmi Arafa, azumtar ranar Arafa, inni ahtasibu ala Allah, ni ina kyautata zato, ina da yaƙini, ina fatan Allah ta'ala zai sa ga duk wanda ya azumci wannan ranar an yukaffira ko an azumin an yukaffira sanata allati qabla, duk wanda ya wannan azumin to za a gafarta masa zunubin shekarar da take kafin wannan, wa sanata allati ba'da, Da kuma shekarar da za ta biyo baya. Kaga dai kenan ana gafarta zunuban shekaru biyu kenan, shekaru biyu. Tayyib. Wa rawa Ibn Majah wa sahahahu al-Albani an Qatadah ibn Nu'man radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul man sama yawm Arafa, duk mutumin da ya azumci azumin ranar Arafa, gufira lahu sanatun amamahu wa sanatun ba'da. Duk wanda ya azumci azumin Arafa, to za a gafarta masa shekarar da take gabansa wa sanatun ba'da, da shekarar da take kafin wannan. Kaga dukkaninsu dai abin da ake isar da saƙon kankarar zunubai ne na shekaru biyu, shekaru biyu. Mumtaz. Tayyib. In muka haɗa wa'annan hadisan dukkaninsu, za mu gani dukkanin suna nuna falalar azumtar ranar Arafa. To amma azumtar ranar Arafa gawa? Ga wanda yake baya wajen Arafa ne.
Na'am.
Wanda yake wajen Arafa wannan ba a buƙatarsa da yin azumin. Amma wanda yake ba wajen Arafa ba shi ake umarta da ya azumin don ya dace da wannan alkhairan da ake bawa bayi. To yanzu a nan wanda bai yi azumin ba a wajen Arafa, shin za a gafarta masa zunubin shekara ko shekaru biyu ko ba za a gafarta masa ba? Jawabi, za a gafarta masa, domin duk wanda ya je aikin haji, ba Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi cewa za a kankare masa zunubansa ya dawo kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi ba?
Na'am.
To kaga wannan miza ce da wancan ne yake da waccan darajar. Wayannan kuma da suke gida sai aka ce ka yi azumin dan kai ma ka dace da wata falala da wata garaɓasa da Allah Maɗaukakin sarki yake raba ta ga bayinsa wanda ba samu zuwa aikin haji ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To a nan cewa azumin yana kankara zunubin shekaru biyu, to shin mutum zai iya zama ko idan kai azumin a yau ka samu kai azumin na wannan shekarar, to shekara mai zuwa idan ta dawo kana da damar da zaka ce to ba sai ka yi ba domin an kankare maka zunubin waccan shekarar da wannan shekarar da za ta zo? Ko ya abin yake?
Sai ka yi ta neman ƙari.
Na'am?
Sai ka yi ta neman ƙari.
Sai a yi dan neman ƙari. Mumtaz. To idan wani ba ƙarin yake so ba ya ce shi masha Allah tunda an yi masa ai waccan shekara an riga an yi, kuma masha Allah shekaru biyu, to me kuma zai da haka wannan karan ba zai Arafa ba, sai ya zauna ya ta cin abincinsa. Za mu yi masa inkari ko ba za mu yi masa ba? Ka fara shekara biyu aka ci, kuma gashi ya samu ya azumin Arafa ɗin. Muna da munakasha nan ko kawai mu wuce?
Ya sani an karɓi ibadan nashi.
Fata Allah alaikum. Na'am.
Ba shi tabbata an ansa.
Masha Allah, maganar ta zama ɗaya. Maganar ta zama ɗaya, ba shi da tabbacin cewa an karɓa. Da haka kaga kenan ai ba ma wai maganar azumi ba. Ba mun karanta a baya Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan yana cikin Sahih Ibn Hibban, afwan mun karanta shi ba, cewa idza tawadda al-abdu al-muslim fa ahsana wudu'ahu, duk sanda bawa yayi alwala kuma ya kyautata alwalarsa, ya ce muhiyat dhunubuhu min a'dha'ihi aw kama qala, ya ce za a kankare masa zunubansa daga gaɓoɓinsa. Kamar yadda kuka sani, duk sanda mutum ya wanke hannunsa duk zunuban hannu sun fita. In ya wanke ya kurkura baki, magana da ya mara kyau, ya wanke fuska haka, ya wanke hannaye da gaɓoɓi duka, ya wanke kafafunsa duka, aka ce duk zunuban za su riƙa fita da ƙarshen ruwan da ke zuba daga jikinsa ko yake ɗiga daga hannayensa. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To tunda akwai haka, to idan mutum ya alwala ina zunuban? Nanan na kafofin da ɓangarorin duk ba an yafe su ba?
Eh.
To kuma dama da menene ake yin manyan zunubai? Da me ake zunubai? Da baki, da kafafu, da kaza da kaza da kaza da kaza.
Na'am.
Wallahu alam. To an ce da an gafarta su da alwala. Jazakumullahu khair. Kuma haka aka yi magana akan duk wanda yayi sallah, menene yana cewa aljuma menene, astaghfirullah, aljuma'atu ila aljuma'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahuma majtunibatil kaba'ir. Yace daga juma'a zuwa juma'a. Mun karanta wannan najin a wasu lokuta.
Sati ma. Satin da ya wuce.
Madalla, yawwa, makon da ya gabata. Da haka mutumin da ya yi juma'a yau, to juma'a mai zuwa yanzu an kakkare masa duk zunubin da ya gabata na wannan tsakankanin. To wani irin zunubi ake nufi? Haka Ramadan ila Ramadan, in kai Ramadan yau aka kammala, An kankare maka zunubin da ya gabata. Ba haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ambata ba? Tayyib. To shin wannan kankarar, duk wani aiki da shari'a ta ce wanda ya za a shafe masa zunubansa, ana gina abin ne a matsayin in mutum ya yi abin a yadda ake so, in ya yi a yadda Allah ya karɓa. Kaddara an karɓan, amma shin ya yi abin ya samu cikar kamalar yadda ake so? Muna da hadisi cikin Musnad Imam Ahmad, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa mutum zai zo yayi sallah, inna ahadakum la yusalli wa ma bi wa ma lahu illa ushuruha. Ɗayan ku zai zo yayi sallah, amma abin da za a bashi na ladan sallah shine 1/10. 1/10. Dan haka taran duk yayi asarar su. To an bashi 1/10, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dan bashi 1/10, yayi asarar tara. To shin wannan wanda ya wannan sallah zai ce to masha Allah, ai daga wancan sallah zuwa sallah an yafe masa kaza, bayan sallah ma bai yi ta a yadda ake buƙata ba? Haka zalika cikin sunan na Imam Abu Dawud, Annabi alaihi salatu wassalam ce mutum zai zo yayi sallah, a sallar wani za a bashi rubu'uha wa thuluthuha, haka wani zai zo yayi sallah za a bashi 1/3, wani zai yi sallah za a bashi 1/4 na ladan sallah. Ashe kaga ba a yi ta a yadda ake buƙatar a same ta cikakkiyar ladarta ko cikakken ladarta ba. To yanzu a daidai nan wanda bai samu wannan ba har ya yi kafafar ya ce to ai ya riga ya yi, don haka daga wannan tsakankanin kaga yana da buƙatar ƙari. Kuma dukkaninmu babu wanda aka tabbatar masa cewa an karɓi ayyukan da yake. Muna dai yi ne muna kyautatawa Allah zato, muna yi muna kyautata zato insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. Sannan abu na biyu tattare da ita wannan waƙiyar, za ku samu ai akwai annabawa. Annabawa su ma suna alwala kuma suna yin azumin, suna yi azumin sai abin nan Ashura, Annabi alaihi salatu wassalam yana yi, tare da yin azumin shi ma yana kankara zunubai. To shin shi ma kuma me yasa duk shekara yake yi sallallahu alaihi wasallam? Kuma ma ina inna fatahna laka fatan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Duk wannan ke agaji da tallafi da Allah ya ba manzansa sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma gashi yana yi, yana yin duk abin da ake buƙata. To ina zunuban? Aha, yana yi din kuma, to ina zunuban, ina makomar zunuban? To shine al-Allama al-Hafizul Nawawi, Allah ya masa rahama, cikin littafinsa Al-Majmu' ba sharhin Muslim, a cikin Al-Majmu' ya ce abin da ake nufi da wannan gabar cewa ana kankara zunubai, ya ce annabawa da nagartattun mutane, ya ce har da yara ƙanana da alwalarsu da azuminsu da kaza da kaza da kaza, ko da aikin bai riski laifi ba, to sai Allah ta'ala ya rubuta musu lada ya adana musu a makwafin wannan aikin da suka yi. Tunda aiki ne mai shafa zunubai, to ba zunubin annabawa, ba zunubin, to shikenan kuma ga ayyukan sun yi, kuma an ce aikin yana kankara zunubin shekara da kaza da kaza da sauransu, to sai gashi sun yi kuma shekara biyu. To shine shi Alhafizun Nawawi ya ce ana nufin in akwai zunubin to za a shafe. Kuma kun sani ai wani irin zunubai ake shafewa, manya ko ƙanana? Ƙanana. Shi yasa wancan hadisin yake cewa majtunibatil kaba'ir, matuƙar dai an nisanci manyan zunubai, kenan ƙananan duk za a shafe su. Allah ta'ala na cewa allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Lamam, kaga lamam aksul kaba'ir kenan da fawahish. Allah ya sa mu dace. Da haka kaga ƙanana. To idan mutum bai da ƙananan zunuban kuma fa sai manya. To shine Alhafizun Nawawi ya ce to wannan ayyukan in ma ba abin nan ɗinsu ba, in ma ba a yi su daidai ɗin ba ko an yi su daidan, to za su yi tasirin rage ƙarfin manya-manyan zunubai. Za a yi ta rage su, ana rage su har a waye gari babu su. Don haka dai kar wani ya ɗauki wannan ya ce to ai shikenan shekara biyu, tunda zunubin shekara biyu ne, to tunda yayi wannan karan ba sai ya sake. Tunda ka san muna da irin wannan. Ko wani ya ce ai ya ga Lailatul Qadr bara, ko ya raya dararen nan duka 10, kuma yana sa ran duk wanda ya raya su zai samu. Ya ce to bana kuma ai ba sai an yi ba, bari ya je ya kwanta. To ai baka sani ba, an karɓa, an yanta ka, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Don haka mutum ba zai sakankance ya bar al'amura ba, zai ci gaba da yi ne a haka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace kuma ya mana muwafaka, wallahu a'lam. To sai mas'ala ta biyu, maganar cewa shekarar da ta gabata. To shin wace shekara wacce ta gabata wacce yake ciki? Domin yanzu muna Zulhijja misali, A sanda ake Zulhijja yayi azumin wannan ranar wanda daga ita sai ranar sallah. To wannan shekarar, tunda saura 'yan kwanaki shekarar ta ƙare, ita ake nufi ko ku ana nufin wata shekara can ta baya sannan sai a haɗa da wannan, ko ku ana nufin ita ɗin wannan shekarar da kuma shekarar da take gabanta? To wane ne cikin biyu za a ɗauka? Da yawan malamai suka ce ana nufin ita wannan shekarar, tunda ya riga ya yi wannan kuma ga ta nan za ta ƙare, 'yan ranaku ne kawai, to shikenan masha Allah, duk abin da ya gabata na baya an shafe, shekarar da za ta zo nan gaba ma ita ma an yafe masa, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To kuma irin wannan yafiyar ba yafiya bace da wasu za su ɗauka su ce to kowa ma ya je ta kato bararsa shikenan an yafe masa. Ba za a yi wannan ba. Duk sanda kaga wani yana yin wannan to yana wasa da shari'a, kuma ba hukunci ba ne da za a karɓa. Kuma daidai yake da wani ya ce ya ba da aljanna, an ba wani aljanna, an ba wani aljanna. Kaga wannan ma akwai wasa da sha'anin janibin Allah da kuma mas'alar da ta shafi lahira. Aha, wata shekara an zo ana yin wani taro haka a Kano ne haka, ayyama kunna ana yi, ana yi. Wani babban shehi da ya zo, aka taru, aka taru, ana ta abubuwa haka. Da zan faɗi sunan wajen wasu za su ji sun san wajen sosai. Da aka zo ana yi, to mutane ne suna fitowa daga ƙauyukansu, daga garuruwa, idan shi wannan shehin zai yi nashi taron. Aka zo nan, sun zo nan, sun an taru, wayannan suka kawo hadaya da yawa, wayannan kuma ba su kawo ba. Da shehin ya nazarta sai wata magana haka ya faɗa wani, duk muna wajen aka yi wannan. Ɗaya wannan sai wancan sai ya tashi sai ce shehi ya ce sundu, 'yan sundu da zarewa, ya ce sundu da zarewa duk an musu gafara, 'yan nan kuma sai baɗi. Nan sai baɗi. Da haka sai wasu suka riƙa silalewa suna barin nan ɗin suna komawa inda aka yi musu gafara. Da haka in kai ɗan sundu ne da ɗan zarewa, to shikenan shehu ya lamunce da an yafe wa mutane, Allah ya kiyaye. Dan haka wannan wasa ne da na. Ƙwarai. To don haka irin wannan masail ɗin babu shakka akwai wasa da al'amarin da yake mai girma. Sha'anin kankara zunubi, sha'anin gafartawa, wannan Allah ta'ala shi ke da damar yin wannan. Muna roƙon Allah ya gafarta mana duka gaba ɗaya. Gaba ta biyu, fadlu siyami yawmi Ashura, falalar yin azumi na ranar Ashura. Azumin ranar Ashura azumi ne daga cikin azumin muka wanda suke masu daraja, masu ɗaukaka. Kuma azumin Ashura azumi ne da Annabi alaihi salatu wassalam da kansa yake yi, har ma ya umarni da cewa idan ya ce la'in ishtu ila alqabil la'asumanna mai tasi', ya ce idan Allah ya sa na yi shekara mai zuwa ina raye to zan azumci tara, sai ya zamto da 9 da 10 na watan Mai, na watan da ake yin azumin Ashura, in ya zo sai mutum ya haɗe duka yi. To a wani azumi, wani wata ake azumin Ashura? Al-Muharram. Tabbas a cikinsa ake azumin Ashura da Tasu'a. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi Ashura a aikace, kuma ya yi umarni a yi, ya yi fatan in ya rayu zai yi Tasu'a, sai rayuwar bata kai ba, sai ya zamto yanzu wannan umarni ne na ayi na ayi tasu'an dan a sami cikakken lada, wallahu alam. Sannan azumin Ashura yana daga cikin azumin mukan da Ahlus Sunna da duk sauran musulmai suka saba wa 'yan Shi'a, domin su a nasu suna ganin wannan ba rana ce ta kaza da kaza da kaza ba, rana ce da za a sa baƙaƙen kaya, rana ce ta bakin ciki, rana ce ta kaza da kaza da sauransu. Mu kuwa Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar mana da cewa ranar Ashura, kamar yadda ya ji daga bakin mutanen lokacin, cewa rana ce da Allah ta'ala ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'aun da kaza da kaza da sauransu. Don haka shi yasa shi ma sai yake azumtar ranar. Ya ce nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa ba ku ba. Don haka mu sai aka dukufa aka ce na azumci azumin ranar Ashura. To za ku ga a ranar Ashura tana daga cikin ranakun da su wa'yancan a garuruwansu za ga ake wannan dukan jiki da fasa abin nan da sauransu, Allah ya kiyaye, da kuma matsaloli wanda suke da alaka da matsalar Maqtal Hussein da sauransu, wallahu alam. To malam ya ce rawa Muslim an Abi Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama su'ila an sawmi yawmi Ashura. An tambayi Annabi alaihi salatu wassalam game da yin azumin ranar Ashura. Fa qala, sai ce ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla.
Ina fata lalle ina kyautata zaton wannan azumi, azumtar azumin zai sa a kankare wa mutum zunubin shekarar da take ta gabata, allati qablaha, kafin wannan shekara. Kaga a can an yafe zunubin shekara 2, a ranar Ashura kuma an yafe zunubin shekara 1 ga duk wanda Allah ya taimake shi ya azumci wannan azumi na wannan rana. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. To me yasa malam ya takaitu da wannan hadisin? Saboda ya san masu sauraron da waɗanda ya rubuta littafin dan su mutane ne masu ƙoƙarin riko da sunnonin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Shi yasa bai shigar da mu cikin wancan jadal da husuma da rikita-rikita na maganganun wa'ancan ba. Su ai kun ga abin da suke da abubuwa iri daban-daban da drama iri daban-daban da ababe na Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu dace. Wallahu a'lam. Dan haka mu ga abin da aka shar'anta mana mu yi azumi, shikenan. To su ko zaka ga a wannan lokaci lokaci ne da ake jiga ta kai. To kuma duk mutumin da ya dora wa kansa abin da ba Allah ne ya dora masa ba zai wahala, zai wahala. Suka ce Annabi Musa da Yusha bin Nun ɗalibinsa da suka tafi wannan fata Musa ɗin nan da suka tafi, aka ce wahalar da suka sha ta tafiya kafin a je wajen da aka ce su je inda za su ga wannan kifin. To wahalar da suka fuskanta a gaba tare da nisan tafiyar da suka baro a baya bata kai wacce suka yi a gaba ba. Aka ce amma wahalar da suka sha a tafiyar gaban ta ɗarawa, ta ninninka wahalar da suka sha a baya. Kaga saboda sun ƙara wani abu da ba haka aka ce su yi ba. Har shi da kansa ma yake cewa menene
Laqad laqina.
kafin wannan daidai gabar kan farko ɗin, fatahu qala al-fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Mun wahala a wannan tafiya, mun jiga. Daga nan shi yaron ya gaya masa ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To kuma dan mu yadda cewa hulɗa da mutumin kirki, zama da mutumin kirki, mu'amala da mutumin kirki, tarayya da mutumin kirki, kakan amfana da wannan. Annabi Musa tarayyarsa da ɗan uwansa Harun ya sa Harun ya zama annabi. To ba Harun kawai ba, shi ma fata Musa ɗin wannan da aka tafi, shi ma bayan rasuwar Harun da bayan rasuwar Annabi Musa, shi ma ya zama annabi. Shi ne wanda malamai suke faɗa hadisinsa na wannan annabin da aka yaƙi, rana za ta faɗi, ya ce wa rana, to rana ki sani ke baiwar Allah ce, mu ma bayin Allah ne. In kika faɗi ba mu gama da waɗannan mutanen ba, akwai yiwuwar su je su sake shiri, don haka ki tsaya mu gama isar da saƙon Allah. Shikenan ku aka ga abun mamaki, sai rana ta tsaya bata faɗin ba har sai da suka gama yaƙin. To kaga suka ce wannan fata Musa ɗin ne, wannan Yusha bin Nun, wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Shi yasa ake lissafa cikin annabawan Banu Isra'il. Zamantakewarsa da Annabi Musa ta yi masa amfani, ta yi masa rana. Allah ta'ala ka samu dace. To in har wannan yayi zamantakewa da Annabi Musa ya amfana, ta ya su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su kaza su kaza da suka zauna da annabin da ya fi kowa cikin annabawa. Kofar annabta dai an rufe ta. To amma yaya za a haramta musu wannan alkhairi da wannan daraja? Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu dace. Don haka azumin ranar Ashura shi ma yana da wannan falala. Sai fadlu saumi ghalibi Sha'ban, falalar azumtar mafi yawan ranakun Sha'ban. Mun sani Annabi alaihi salatu wassalam yana azumtar Sha'ban. Har ma take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu Sha'bana kulla wa kana yasumu Sha'bana illa qalila. Annabi alaihi salatu wassalam yana azumtar Sha'ban dukkaninsa. Sai ta ce a'a, ya kasance yana azumtar mafi yawansa. Kaga dukkaninsa a can tana nufin me? Mafi yawansa kenan. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Kuma dama daga Sha'ban sai me? Sai Ramadan. Shi yasa malamai suke cewa wai watanni guda uku, watan Rajab, Sha'ban, Ramadan, sai suke musu wani take kamar haka. Sukan ce shaharu Rajab shaharu zar'i, shaharu Sha'ban shaharu saqi, wa shaharu Ramadan shaharu janyi thimar. Haka suke faɗa. Suna cewa watan Rajab wata ne na shuka, wata ne na shuka. Watan Sha'ban wata ne da ake wannan shukar ban ruwa, nan da nan sai ta yi ta girma. Watan Ramadan shine watan da za a girba wannan abin da aka yi mai aka shuka. Me suke nufi da wannan zancen? Suna nufin daga watan Rajab Za ka fara kintsa kanka. Ka san ulcer ka ta kai maka inda ta kai, sai kai ta shan magani, ka yi ta shiri, ka yi ta abubuwa, kana gyatta al'amura, kana ƙoƙarin neman magunguna, kana fama da lalura iri kaza da iri kaza, to sai ka gyara, ka yi ta yi, ka yi ta yi. Dan me? Dan fuskantar Ramadan. Sha'aban na zuwa ana azumi, sai ka fara, ka yi ta yi, ka yi ta yi, kana horar da kanka, kana yi, kana yi, kana horar da kanka. Sanda Ramadan zai zo sai ka ji ka saba. Sai ka ji Ramadan ɗin a sauƙaƙe, dan dama a baya ka yi. To wannan fa muna magana ne ga wanda suke yin ibada suke jin daɗin abin, suke jin ibada suke. Ba wanda suke yin ibada suke jin a takure suke, su an addabe su an takura musu ba. Ba dan sun san sauran jama'a na yi ba da ba za su yi ba. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu dace. To don haka watanni ne guda uku da ake kintsawa don a fuskanci Ramadan. Amma ta yaya mutum zai zauna? Shi bai nemi maganin ulcer ba, bai nemi maganin kaza ba, yana zaune, yana zaune, sai Ramadan ɗin ya kama, daga nan kuma ulcer ta dame ni, na iya shan azumi, na iya ciyarwa, duk me kake a baya? Ko mata masu azumin muka duk ba su rama ba, ana tafa ana tafa sai lokaci ya ƙure, daga nan sai ka ji an fara to ya za a yi, Ramadan ya zo min kuma ina da bashin wasu Ramadan. Duk malaman da suke karantarwa a makarantun mata ko wurare haka na wa'azuzzukan mata sun saba da jin irin wayannan tambayoyin. Allah ya shige mana gaba, Allah ya sa mu dace. Na'am, ya ce rawan Nasa'i wa hasanahu al-Albani an Usamata bin Zaid. Sai mu gyara ko an Usamata bin Zaid, an Usamata. Qala qultu ya Rasulullah, Usama ya ce nace ya ma'aikin Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri, ban taba gani kana azumtar wani wata daga cikin watanni ba, ma tasumu min sha'aban, irin yadda kake azumtar watan sha'aban. Wato yana yawaita azumi a watan sha'aban fiye da yadda yake a sauran watanni. Qala dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce ai wannan watan da kuke gani sha'aban wata ne da da yawa daga cikin mutane suke rafkana daga wannan wata. Sai kawai a dukufa Ramadan saura kaza, saura kaza, saura kaza, ana ta wasu al'amura. In 'yan kasuwa ne suna ganin ya za su seta al'amuransu, suna ta bibiyan farashi, wanne ne ya hau, wanne ne ya sauka, wanne ne Allah ya sauke, wanne za a ƙara, wanne ne za a waye, me ake da shi a ƙasa, yaushe ake da damar da za a ƙara ɗaga farashi. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa. Za ga sanda wasu ke rage farashi, sannan wasu su kuma suke ƙarawa. Na taɓa gaya wa 'yan uwa wannan a wani lokaci, shekarar da muka je Cote d'Ivoire, Ivory Coast, da suka tashi gab da Ramadan muka dawo. Gab da Ramadan ɗin manyan 'yan kasuwan kawai, kai har da atamfofi fa, inda kun san dama wajen su ne, har da atamfofi da kaza da kaza, musulman haka suke ta karyar da abin, da kayan abinci da siga da waye da waye da waye da waye da waye. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi. Saboda me? Suna shirin su rangwanta wa 'yan uwansu dan za a shiga Ramadan, kowa ya samu abin a sauƙaƙe. A lokacin da wasu daga cikin 'yan uwa kuma suke matsewa su kaza da kaza da kaza da sauransu. Allah ya sauwaƙe. Wani cikin 'yan uwa da muka haɗu da shi a can, muna hira muna tattauna wasu matsaloli da alaƙar can da nan. Ba laifi na faɗa muku Malam Musa wannan Asadu Sunna. Na tattaunawa a shekara ana gab da za a yi zaɓe ɗin nan ne. Ke cewa anya ni fa ina jin anya in na ga Najeriya nan ba zan dawo nan in zauna ba kuwa. Ce to malam insha Allah ba abin da zai faru, za a yi zaɓen nan a gama kuma a ci gaba da al'amura. Kuma kaga gashi haka aka yi zaɓen aka dawo. Kuma sai gashi Allah ya amintar da mu ya amintar da su. To da haka su mutane ne da suke rangwanta wa kansu, suke khaffafa abubuwa, suke sauƙaƙa wa al'ummarsu. To kaga mu ya kamata a ce mun yi haka, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Sai to da haka ya ce wata ne da mutane suke gafala, suke kyala lokacin, ba su damu da su yi wasu abubuwa na ƙwarai a ciki ba. Baina Rajab wa Ramadan, tsakanin Rajab da Ramadan. A to wani wata ne tsakanin Rajab da Ramadan? Ah, Sha'aban. Ka gani? Sha'aban, Ramadan. To ga Sha'aban ga Ramadan, wanda yake tsakiyansu shine afwan, ga Rajab ga Ramadan, wanne ne yake tsakiya? Sha'aban. To wannan watan ya ce mutane suna gafala, ba sa yin wasu ayyuka na a zo a gani haka sosai.
Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Yace wannan watan wata ne da ake daga ayyukan mutane zuwa ga Allah. Ke daga ayyuka zuwa ga Allah. Shi yasa malamai suka ce a ranakun da ake daga ayyuka zuwa ga Allah a watan satuttuka, ranar me? Ranar Alhamis ko? Ranar Alhamis. Aka tambaye shi me yasa kake azumin ranar Litinin, ya ce ranar da aka haife shi. Alhamis kuma fa, ya ce rana ce da ake daga ayyukan bayi zuwa sama. Na'am. To ashe a watanni ma akwai watan da ake yawan daga ayyukan bayi a ciki, shine wani wata? Watan Sha'ban. To wannan yana nuna sauran watanni ba a ɗagawa? Ana ɗagawa, ana nufin fifikon yawaita abun. Yawan abun ake kallo, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Yace sai ya zamto ina son sanda za a ɗaga aiki na a ɗaga shi ina azumi. An tafi da aikin gashi can, gashi can, gashi can, gashi can, aikin waye? Aikin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. A wani hali yake? Yana azumi. To ka kai ma an kai haka ka dace da wannan alkhairi. Na kuma Salmanul Farisi yana cewa waje sanda mutum ya aiki na alkhairi za a ɗaga aikin a yi sama da shi. To da an yi sama da shi aka zo ƙofar saman farko, ba ya ce ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilaihi ba? To da an wuce an yi sama da aikin, ko kuma ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Da an ɗaga ana yin sama da an buɗe, ya ce sai mala'ikun da suke sama sai su ce wannan ga aiki mai kyau, aikin waye wannan? Aiki mai kyau, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Sai su mala'ikun sai su ce aikin wane, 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 wane. To daga nan su ma sai su raka wannan aikin da addu'a su shikenan. Suka ce amma idan mutum ba ya ce shi Salmanul Farisi ya ce idan mutum baya yawan addu'a, kaga yawan addu'a ya aiki ne, ibada ce. Ya ce to wanda baya yawan addu'a da an ɗaga aikin, ga aiki mai kyau, ga salloli amma ba yawan addu'a. Sun ce ga aiki mai kyau, masha Allah, masha Allah, sai a wuce da aikin ba tare da sun yi mai ba, ba tare da sun yi addu'a ba. To shin wannan maganar za mu ɗauke ta a matsayin magana ce karɓaɓɓiya ko ba karɓaɓɓiya ba? Saboda mas'ala ce ta gaibi, sahabbai kuma ba sa faɗar mas'alar gaibi a haka kawai dan ba su je sun gani ba. To kuma sun zauna da wanda ya san wannan labarin, to sai ake wa maganar hukuncin kamar daga bakin Annabi alaihi salatu wassalam ya ji. Allah ya iya mana ya sa mu dace. Na'am. Fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru. Tace Annabi alaihi salatu wassalam yana yin azumi har sai mun ce kai, anya ma ko zai sha ruwa? Ba zai sha ba. Wa yuftiru hatta naqula la yasum. Haka kuma zai yi ta azumi, afwan, zai kuma zauna wani lokaci ya ja lokaci ba azumin, sai a ja lokaci kuma ba a ga yana azumi ba. Hatta naqula la yasum, har sai mun riƙa cewa kai, Annabi alaihi salatu wassalam ai har watan nan ya kare kuma ba zai kare yin wani azumi, saboda za a ga ya dan ja lokaci kuma bai yi ba. Can wani lokaci kuma in ya fara sai a ga ya dukufa yana ta yi. Ta ce fa ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan. Ta ce ban taɓa gani Annabi alaihi salatu wasalam ya yi azumi na cikar wata cir ba, ta ce sai Ramadan kawai. Wa ma ra'aituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Ta ce kuma ban taɓa ganin watan da yake yawan azumtarsa ba sama da watan Sha'ban. Da haka idan Sha'ban ya zo sai mutane su dukufa su yi ta me, sai a yi ta azumi, a yi ta yi, a yi ta yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. To sai dai akwai wani hadisi da ake ambata wanda Imam Ibn Abi Shayba ya fitar da shi cikin musannaf ɗinsa cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idan tasafa Sha'ban fala tasumu. To idan Sha'ban ya kai rabi kar ku yi azumi. Idan ya kai rabi to kar ku yi azumi. To sai wasu suka ɗau wannan hadisin kuma sai aka tafi. To tunda in ya kai rabi to kar a yi. Tare da cewa kuma shi Annabi alaihi salatu wasalam an ce yana kusan kamar zai azumci watan ne ma duka. To yanzu ya za mu yi da wannan? To masu rauni da kuma son raunana mutane sai su ce da ya kai rabi kar ka yi. To ta ya za ka faɗi wannan? A saboda Allah, ta ya za a faɗi wannan? Hadisin haka yake, haka ake ambatarsa. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Ibn Uthaymeen alaihi rahmatullahi tabaraka wa ta'ala da ya rubuta littafi masu kutun da guda akan mas'alar.
Cewa shin za a yi azumin ko ba za a yi ba? Da maganganun malamai akan cewa lallai lallai mutum zai yi azumin sa. Abinda ake nufi kawai ka ce kai sai ya kai rabi, kai daga rabi za ka fara, rabi za ka yi wa Allah. To wannan shine abin da aka hana. Amma da za ka zo kana yi kawai sanda ka ji kana da sukuni ka yi ta yi ɗaya biyu ɗaya biyu, can ka ɗan huta, can ka sake ɗorawa, babu laifi. Ko kuma a farkon watan ka shagaltu da wasu al'amura, kana ko dai kana ƙoƙarin gyara haddarka saboda ƙiyamun laili da za ka yi ta yi da sauransu a tsawon wannan lokacin, sai ya zamto kuma ba ka son kai kasala, sai ka bar azumin sai da ya kai rabi sai ka fara. Wannan ko wani abu da ya hana kai dan ka samu sukuni, ka sami ƙarfin da za ka yi azumin, babu laifi. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Suka ce kawai ka ce kai daga rabi za ka yi, shine abin da aka hana. Kamar yadda ake da wata sallah da suke ce mata, ita ma akwai wani hadisi, amma hadisi ne mai matuƙar rauni, cewa wai idan Sha'aban ya kai rabi to akwai salatu nisfi Sha'aban. Salatu nisfi Sha'aban ita ce wasu ke kiranta da salatul ragha'ib a wasu littafan haka. Idan Sha'aban ya kai rabi, to a wannan daren za a tashi, kaji ana ta sallah cikin dare, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Al'allama Ibn Hajar, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce wannan na daga cikin bidiyoyin da mutane suka kirkirar wa kansu a lokuta na baya, lokuta na baya. Da haka aiki da hadisin bai inganta ba, Allah ya sa mu dace. Bal ma hadisi ne mai matuƙar rauni. Da haka kawai sanda zaka tashi kai sallar ka a kowane lokaci, tashi kai sallar ka. Kar ka alakanta da abin cewa nisfu Sha'ban. Kamar yadda kuma sanda zaka yi azumin ka, kai azumin ka kawai duka. Amma dai kar ka azumci Sha'ban din dukkaninsa gaba ɗaya. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Sai wani hadisin guda ɗaya da za mu tsaya kansa, fadlu siyami shahrillahi Muharram, falalar azumtar shi karan kansa watan al-Muharram. Rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: afdalu siyami ba'da Ramadana shahrullahi al-Muharram. Azumin da ya fi ɗaukaka bayan Ramadan shine azumin watan Allah wanda yake shine watan al-Muharram. Wa afdalu salati ba'da al-faridati salatul layl. Mafi ɗaukakar sallah kuma bayan sallolin farilla ita ce sallar dare. Wallahu a'lam. To a nan wani hadisi kansa za mu tsaya insha Allah. Amma dai za mu lura ana magana ne akan falalar watan Muharram. To cewa babu wani azumi da ya fi ɗaukaka bayan Ramadan sama da watan Allah al-Muharram. To ya magana Sha'aban kuma? Ta wane fuska ake nufin ɗaukakar? Kuma me alaƙar wannan hadisin da shi wancan? Wancan da aka yi magana akan Sha'aban, shi Sha'aban falalarsa na nan, Annabi alaihi salatu wassalam yana yawan azumtarsa. Al-Muharram kuma wata ne da yake yana cikin al-ashhurul hurum. Ko? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim. To wannan arba'atul hurum, arba'atu hurum ɗin nan da aka ambata su ne dai a hadisin Abu Bakra Nufai ibn Harith radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, ke cewa inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum thalathun mutataliyat wa Rajab Mudar alladhi bayna Jumada wa min wa Sha'ban. Rajab Mudar bayna Jumada, wace Jumada? Jumada al-ula, Jumada al-akhira. To Rajab sai kuma me? Sai Sha'ban. To wane ne ke tsakanin Jumada al-akhira da Sha'ban? Rajab shine wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Sai kuma wayancan watannin guda uku su ne ya ce thalathun mutataliyat, ukun ajere suke. Kaga Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, su ne salasun mutawaliyat ko mutataliyat. Sai na hudunsu shine Rajab Mudar, sai ake hada sai su zama su ne arba'atun hurum. Mumtaz. To kaga a nan Al-Muharram shine a cikin su.
Ba ambaci Ramadan ba, ba ambaci me ba, ba ambaci Sha'aban ba. Sai suka ce ana nufin a watanni masu alfarma to babu watan da ya fi darajar a azumce shi a yawan ranakunsa sama da wanne? Sama da Al-Muharram. A wayancan watanni kuma da aka ware su wanda ba cikin watanni masu alfarma ba, wanda ya fi shine watan Ramadan, sannan me? Sannan sai wanne? Sai Sha'aban. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Nan za mu tsaya insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa ya zamto daidai, Allah ba mu ladan.
Amin.
Wanda muka ambata ya zama kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya mana muwafaka. Naktafi bi hadha al-qadar wa bi hadha al-qadr kifaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa jazakumullahu khaira, walhamdulillahi rabbil alamin. To ban sani ba, sai mu muna da 'yan tambayoyi, sai mu waiwaya, kuma babu.
Na'am. Tambayoyin akan karatun da aka yi yanzu.
Na.
Hadisi na ƙarshe na falalar azumin
Al-Muharram.
sunna. To idan mutum ya kasance aikin shi na ƙarfi ne, kamar diga ko wani abu ko abin da ya kama da haka.
Na. Na.
To yana ga idan ya azumin nan na nafila zai galabaita sosai. Sai ya ga to bari kuɗin da ya samo sai ya samu sai ya riƙa ci, sai ya ce to sai ya riƙa ciyarwa ko kuma ya wata sadaka.
Eh.
To shi amma yana son azumin, amma yana tunanin kuma aikin shi ga yanayin shi. To zai samu wani falala akan wannan niyyar da ya yi?
Babu shakka zai samu akan niyyarsa da kuma aikinsa. Niyyarsa shine niyyar bari yayi aiki iri kaza da kaza dan shi ba zai iya yin azumin ba saboda yanayin jikinsa. To nan zai samu lada na niyyar, sannan zai samu ladan aikin da ya samu wani abu kuma ya cire wani abu a ciki ya ciyar da masu azumi. Duk mutumin da ya ciyar da azumi, azumi an yadda bisa ga nassin hadisi cewa za a ba shi lada na shi wanda ya yi azumin, na kwatankwacin wanda ya azumin. To kaga wannan aiki ne na alkhairi, sai kowa kuma ya ga ina zai sa aikinsa da kwazansa da ƙoƙarinsa. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Sannan mutum ya kula da sanda yake aikin ƙarfi, sai ya kula da duk wani abu da zai shagaltar da shi sai ya rage. Akwai wani dattijo a cikin sahabbai ana ce masa Qais bin Surma radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Ko da ya musulunta shekaru sun ja, dattijo ne. Aka zo ana azumi, yayi azumi, yayi irin wisalin nan da ake da rana ta ɗan abin da ya je gonakin mutane ya yi hidindimu, ko da ya dawo dattijo ya faɗi har da suma ko da wahala da jigata. Aka ba shi abinci da aka sha ruwa, aka yayyafa masa, ya taso ya farfaɗo, daga nan aka wuce. Da haka masail aikin ƙarfi sai mutum ya ɗan riƙa rage wa kansa. Abin da ka san ba za ka iya ba zai shafi sha'anin aikinka na tuwonka, to sai ka ɗan rage don ka samu kuzarin da za ka yi wancan. Don wannan ai azumin dukkaninsu na nafilfili ne, na nafilfili ne. Amma neman tuwonka in akwai wasu da kike ƙarƙashin ka, ciyar da su wajibi ne. To sai mutum ya kula da yadda ba zai jiga ta kansa ba. Na taɓa ambata muku yadda muka yi karatun hiliya wajen wani malamin mu Zaki Abu Sari. In muka zauna, na taɓa ambata wasu, in aka zauna aka zo kowa, saboda mu muna ganin muna garin ba iya, sai muke ta azumi. In aka zo da abin da aka aje aka fara karatu, to yana sa a kawo shayi. Da aka kawo aka aje shayi, ashe yana lura aka aje sai mai abin nan ɗin ya wuce. Kawai ran nan shehun malamin nan sai ya juyar da akalan zancen. Mutum ya zo karatu ƙasa da ƙasa kuma ya yi kaza, ya yi kaza, ya zo ya kama azumi, kuma daga baya zuwa can jiki ya zo ya mutu, ba samu an yi karatu ba. Ya ce ka aje azumin ka, ka yi kaza da kaza. Ya ta isharori dai haka har muka gane me yake nufi. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Da haka duk wani abu da yake wajibin ka, to ka tsaya ka yi abin da gaske. Idza qulta fi shay'in na'am fa atimma. Da abin da kace za ka yi to ka yi shi da gaske. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Na'am. Kuma sannan ana rage wa mas'ala nauyi gwargwadon yadda take. Misali, ka san ba za ka iya yi ba, to sai ya zamto ka rage wani abu ka bayar ka ciyar, ka kyauta. Kai ko da ma laifi ne, kai ko zunubi ne, a wani lokaci ana rarragewa ko? Ba a cewa mutum ya bar abu kaza abin ya shiga jikinsa sosai. Sai dai a riƙa ragewa, yana ragewa, yana ragewa, yana ragewa, har a kai sanda za a ce An gama da wannan, wallahu a'lam. Akwai wani bawan Allah da aka yi tambaya, aka tambayi Malam Yahaya, ya muka yi magana da shi yake fuskantar min da matsala. Wai wani ne ya je ya zauna a Ingila, ya zauna tsawon shekaru, duk manyan su na nan suka rasu. Sai daga baya kawai yan uwa suka kira shi suka ce tunda shine babban yaya, to da Allah ya dawo gida. Kawai yana dawowa gida da ya zo, masha Allah, masha Allah, babban yaya da zai zo ya tara gida, kowa ya zama to ƙarƙashin kulawarsa, sai ya dawo musu a matsayin gagarumin mashayi. Ya gama lalacewa taban. Allah ta'ala ya yafe mana, ya yafe masa. Suka ga kawai mashayi kawai. Aka zo sai dabara ya je ya dan samo a basa ya kurba, kuma ma wacce yake sha, wanda ya zauna a Ingila tsawon shekaru, tsadajjiyar giya yake sha. Aka yi ta fama, aka yi ta fama da shi. Su yan uwan sai suka tattare shi, sai suka matse shi. Samun giya sai ya ɗan yi masa wahala. Kannan kenan. Ana tafa, ana tafa, ran nan dai kawai mutumin nan sai ya kife kife kamar ba zai kai labari ba. Aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Ana zuwa asibiti, likita ya ji yan dabarun da zai yi. Sai aka ce to me ya damuwarsa? Da aka kira dangin suka ce to gaskiya ga inda ya zauna, amma ya giyan nan dai ita aka san yana ta kwankwada. Sai likitan ya ce a to ai yanzu ku ne kuke ƙoƙarin kashe ɗan uwan, domin ƙoƙarin a ce ya cire ya daina shan giyan nan a yanzu bayan ta riga ta huda shi, ya ce to ba zai iya ba. Ya ce ba za a kalli yadda ayoyin Ƙur'ani suke sauka ba game da matsalar giya. Ƙwarai ai kun ga Allah ba kai tsaye hana mutane shan giya ba a wancan lokacin sahabbai. Tadrijiyan ana ragewa, ana ragewa har suka saba. Daga nan sai hanin na bai ɗaya zo ya sauka. Aka ce to yanzu kashe shi za a yi. Likita ya ce to ma abin da za a fara yanzu, a je a nemo giya. A je a nemo giya. Ya ce shi da kansa aka zo to ina za a samu giya, yana Bauchi. Giya kuma sai an je Kano. Kanon kuma sai a Sabon Gari. A Sabon Garin kuma shago ɗaya ake sai da giya. To kuma mai sayarwan ma idan aka je irin wannan giyar tsadajjiya ce da in bai san ka ba ma ba zai sayar maka ba. To shi kuma gashi na yana kwance hajaran majaran. To yanzu ya za a yi? Shine aka ya ce ya ba da kuɗin mota, ya ba da kuɗin sayan giya. Ta ce a gaggauta a yi sauri a je a siyo giya da kuɗinsa. Malam aka je, sai da aka je aka samu mutumin shi wannan aka ba shi waya suka yi magana, eh ni ne na turo shi. Sannan aka kawo masa giya, aka kawo masa. Wai ana kawo masa da ya ɗaga ya kurɓa, ya ɗan numfasa irin ya samu abin da yake so ɗin nan. Da ya kalli kwalba, ya kalli kwalba sai ce ina ta ya rayuwa za ta yiwu babu ke. Allah ta'ala ya sauwaƙe, Allah ya sa mu dace. To kaga irin wannan. To abu tambayar a nan ita ce shi ɗan uwan nasa da ya ta wannan hidimar ya ba da kuɗi aka je aka siyo giya, ya ba da kuɗin kaza, kuɗin kaza, to wai yayi laifi ko bai yi ba? To kaga a nan komai ana bi ne daki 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 har a gama. Allah ya sa mu dace. Malam sai ka zama na ƙarshe insha Allah dan ba za mu na.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, game da azumin Arfa, tambaya biyu, tambaya ɗaya ta yi kama da nashi.
Na'am.
Tambayan nan, wani lokaci wata na saɓawa tsakaninmu da Saudiya har akan yin sallah ranar Arfa. Ya ban sani ba ko ɗaya. Sannan tambaya na biyu game da mata suna da rauni, wani lokaci zai kama ba sa da wannan, ba sa azumi lokacin azumin Arfa ɗin. Me za su yi da zai kwabarin ɗin wannan azumi?
Abin da za su yi sai su riƙa ciyarwa, sai su lura waɗanda suka ga suna azumin sai a dafa abinci a miƙa musu. Wannan kenan. Da kuma yawaita wasu aikace-aikace irin su karatun Alƙur'ani da nafilfili da wasu ababe dai da za su taimaki mutum kuma su haɓaka ladansa. Wallahu a'lam. Na biyu, bambanci na lokacinmu da nasu. Misali mu nan su ranar da take ranar Arafa, mu kuma nan ita ce ranar me? A su can ranar Arafa, mu kuma ranar sallah. To ya za a yi? A nan wajen ya za ku yi? Ikhtilaful matali ne. Ikhtilaful matali kuma an yadda kowane yanki da irin abin nan yanayin ganin watansu. In har an samu wannan saɓani shikenan, kawai mutane za su yi sallan su ne a nan, ba za a yi la'akari da cewa to yanzu can suna Arafa ba, domin lissafin su ne can yake Arafa ɗin. Ko kuma nan tunda ba haka ba ne, in ranar da kuke sa ran za ta zamto muƙaddara a ce ranar 30. To ai kaga wata mu a nan an fara lissafi ya kai 30, ka san ranar 30 ba mu da wata 31. To kenan ranar da ake sa ran ya kai 30, mu a wannan ranar ita ce washe garin ranar, sai mutane su yi azumin su shikenan.
Gwargwadon abin da Allah ya sare musu. In ma kuma ma ba su yi azumin ba, babu komai, domin ana alakanta azumin ne da Arafa din a can. Shikenan, Arafa ta kubuce musu, ba za a ce kuma shikenan su ajiye sallar su saboda ba a yi Arafa a can ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Wannan shine zancen da jumhurin malamai suka tafi a kai, la'akari da ikhtilaful matsali. Idan kuwa za mu kalli cewa matsali din zai zama ɗaya, kamar da sarkin musulmi a nan yake ƙoƙarin daidaita al'amarin, an haɗa a ɗaya, shikenan sai mu bi su a yi ta tafiya a haka. Amma dai ku sani, a yanzu babu wata ƙasa da za a ce tilas tilas ita ce kowane musulman duniya ko dukkanin musulman duniya za su bibiya. Kun dai ga yadda ya faru, yadda abubuwan suke ta gudana. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa. Wallahu alam. Wannan mas'ala har rubuce rubuce ma wasu sun yi akan ta. Akwai wani malami a Lagos, Malam Ake Mudaththir, yana da littafi da ya rubuta akan wannan mas'alar tun kusan shekaru ko 12, 13 haka. Kuma littafi ne Qayyim akan wannan mas'alar, da dai wasu daga cikin su, banda kuma malamai na waje da suka yi nasu rubuce-rubucen akan haka. Allah ya sa mu dace. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت كرامة وبعد الموت جنة ونعيما يا رب العالمين. وصل وسلم اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.